شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 13 ga watan Septemba shekara ta 2009. Yau darasinmu zai sha bamban daga yadda muka ɗauko, kamar yadda aka alƙawuranta a jiya cewa insha Allahu ta'ala daga yanzu zuwa 'yan kwanaki kaɗan da suka rage na azumi za mu samar da wasu darussa ne na musamman akan wasu matsaloli da suka shafi rayuwarmu a matsayinmu na musulmi insha Allahu ta'ala. Gabana littafin Riyadu Salihin ne na al'imamu Muhyiddin Annawawi, Allah ya gafarta mishi. Kuma darasi ko kuma wa'azin da nake so yau zan yi mana insha Allahu ta'ala, zan yi magana ne dangane da gaskiya. Ma'ana, a matsayinmu na musulmi, na daga cikin shika-shikan abubuwan da za su kare musuluncinmu da mutuncinmu, to shine tsayar da gaskiya a cikin addininmu da mu'amalarmu da 'yan uwanmu musulmi da waɗanda ba 'yan uwanmu musulmi ba. A samar da gaskiya a cikin ibada, a samar da gaskiya a cikin mu'amala da zamantakewar yau da gobe, a samar da gaskiya a wajen shugabancin mutane, a samar da gaskiya game da ainihin zamantakewa aure, masu kasuwanci a samu gaskiya a cikin al'amarinsu, hakanan mazaje su ma ya zama akwai gaskiya cikin al'amarinsu. Ma'ana, ita wannan gaskiya ɗin babu inda ba a buƙatarta, ba don komi ba domin rashinta shi yake kai al'umma a halin da yau aka shiga ciki a duniya gaba ɗaya da kuma halin da muka samu kanmu a ciki a ƙasan nan. Duk rikicin da ake fama da shi a duniya yau na addini da tattali da shugabanci, wato siyasa, duk ya faru ne sakamakon ainihin wato rashin gaskiya wadda wasu suka sanya suke ganin cewa in ba da haka ba, ba za su iya rayuwa ba. To gwamma kowa da kowar wake, kowa zai iya yin ƙarya ko ya ha'inci ko munafunci, al'amarin shi ya yi sauƙi, amma musulmi idan ya ƙarya to yakan zama kuma mayaudari a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka nake so zan yi amfani da wannan dama insha Allahu ta'ala in karanto mana ayoyi da hadisai, in kuma wa'azantar da mu a ƙarƙashinsu insha Allahu ta'ala, mu samar da gamsasshe kuma ainihin wato cikakken kasir wanda yake ɗauke da awa 1 da rabi insha Allah, na bidiyo da na audio. Allah ya taimake mu. Al'imamun Nawawi ya ce babu sidqi, babin da ke bayani akan gaskiya. Babu buƙatar sai an yi bayani mecece gaskiya, domin da Hausa ake bayanan nan, kuma da an ce gaskiya kowa ya san abin da ake nufi da gaskiya, ma'ana tsayawa akan abin da yake shine daidai. Qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala: was-sadiqina was-sadiqat. Wa qala ta'ala: falau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Waɗannan su ne ayoyi guda uku waɗanda malam ya kawo su daga cikin Suratu Tauba da Ahzab da kuma Suratu Muhammad. Waɗannan ayoyin dukkaninsu suna kira zuwa ga al'ummar musulmi ne, maza da mata, akan cewa su yi ƙoƙari su tsaye da gaskiya, domin yin hakan ɗin shine zai zama alheri gare su. Ayar farko ta zo cikin Suratu Tauba ne a aya ta 119, a idda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Abinda ake nufi da taqwa ita ce yin taka tsantsan wajen gudanar da al'amura da tsoron kada mutum ya afka ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Wa kunu ma'as sadiqina, Allah ya ce ku yi ƙoƙarin zama tare da masu gaskiya.
Wannan ayar ba wai umarni kaɗai take da ke kanki ki zama mai gaskiya ba, amma ko da ke mai gaskiya ce, to ya zama ƙawayenki ma masu gaskiya ne. Ko da kai mai gaskiya ne, ya zama abokanka masu gaskiya ne. Mazaunin da za ka zauna na sana'a ne ko kuwa na rayuwa ne, wato gidan zama, kar ka zauna da mutanen da suke maha'inta ne ko masu ƙarya ne ko mayaudaran mutane waɗanda ba a ganin gaskiyar al'amari game da yadda rayuwarsu take. Don haka wannan aya, kamar yadda nake faɗi, bayan ta ja hankalinmu da daraja mafi ɗaukaka da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza mu a kai, ita ce imani, sannan sai ta fuskanto da alƙiblanmu zuwa ga jin tsoron Allah. To na daga cikin abin da ke lazimta tsoron Allah shine tsayar da gaskiya. Sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku yi ƙoƙari kuma ku zama tare da mutane masu tsaida da gaskiya. Allah ya kyauta. Yau mun samu kanmu a wata irin rayuwa wadda har mutane sun wayi gari al'amari ya juye musu akan akasi, shine masu gaskiya su zama masu ƙarya, masu ƙarya kuma su zama masu gaskiya. Yayin da ka bayyana wa mutane gaskiya ba sa fahimta, har sai ka bayyana musu kai maƙaryaci ne. Idan muka ɗauki kyakkyawan misali na ku mata, har ya zama shahararren abu a yau, a duk wanda zai tafi neman aure, to ya samu wasu fayil-fayil na ƙarya ya shirya su ya tafi da su, to lallai zai samu karɓuwa, ko da ku daga baya za ta rikice, oho dai. Kuma ba za a ɗauki izina daga abin da ya faru ga wance, wani ya zo ya shirya mata dila-dila ta ƙarya, al'amari ya bayyana daga baya cewa ƙarya ne, ba mai gaskiya ba ne. Gobe in wance wani ya zo zai shirya mata, ta binciki yaya al'amari yake. To wannan akwai haɗari a ciki ƙwarai da gaske. Yau da za ka zo neman aure a ce mecece sana'a ka, ce baro kake turawa, ka faɗi gaskiya kenan ko? To in Allah so kuma ka kashe auren kenan tun kafin a ƙulla shi. Domin tana zuwa ta ce wallahi baro yake turawa, a ce ba me? To Allah ya kiyaye, to shi kenan an jefa a auren bam kenan, an watsa shi. Amma ɗan turin baro a Kaduna yau da zai ɗauko hayan mota, ya ɗauko hayan riga da GSM, ya zo ya hakimce a baya, ya taho yana magana da ƙyar, yana gabatar da kanshi, ba za a binciki daga ina yake, me yake yi, menene mutuncin shi, menene addinin shi, menene kazan shi, menene kazan shi ba. Sai a ce ai wani mutumin arziki ne, ce ai baban shi ma shine limamin garin Badiko. Shikenan an gyara komi nashi saboda ya zo da siffar duniya. Ina gaya muku wannan na daga abin da ya lalata ƙasarmu a yau. Kowa yana neman kuɗi ne domin ya san cewa in kana da kuɗi to za a ɗauka kai mai gaskiya ne, kai mai mutunci ne. Idan kana da kuɗi za a ɗauka kai babban mutum ne, kai Allah yake so, da kai Allah yake yi, kuma ba za ta taɓa kwale maka ba. Idan baka da kuɗi kuma kai maƙaryaci ne, kai banza ne, kai shashasha ne, kai abin ai maka dariya ne, abin ainihin ai gulmaka da tsegumin ka ce. To lallai ne a samar da gyara a cikin waɗannan abubuwan. Allah ya taimaka. Aya ta gaba ko ita ce aya ta 35 a cikin Suratul Ahzab, a idda Allah Maɗaukakin Sarki yake siffanta bayin shi nagari, waɗanda daga cikinsu ya ce was-sadiqina was-sadiqat. Daga cikin bayi nagari waɗanda Allah ya tattala musu gidan aljanna a ranar alkiyama akwai maza masu tsaida da gaskiya da kuma mataye masu ainihin tsayar da gaskiya. Don haka sai ki yi ƙoƙari ki kasance cikin mutanen kirki masu gaskiya da kuma cikin mata nagari masu tsaida da gaskiya, domin ki samu wannan daraja ta ranar alkiyama, ita ce rabo da gidan aljanna. Ayar ƙarshe da malam ya kawo a cikin wannan babi ita ce aya ta 21 cikin Suratu Muhammad, a idda Allah Maɗaukakin Sarki ce, falau sadaqullaha, da a ce mutane za su rinƙa yi wa Allah gaskiya, suna tsayawa a gaskiyar da Allah yake neman su su tsaya a kai, lakana khairan lahum, da wannan ya fi zama alheri gare su, domin babu abin da ke cikin ƙarya sai sharri. Yayin da malam ya share fage da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani waɗanda su kansu sun isa wa'azi, sai kuma malam zai biyo baya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu, waɗanda ya ɗauko su daga cikin manya-manyan littafan Musulunci irin su Sahihu Muslim da Da Sunan Tirmidhi da Bukhari da Muslim da ainihin makamantansu. A bisa tsarinmu na ahalus sunna cewa na daga cikin abubuwan da suke kasancewa hujja a wurinmu su ne Alƙur'ani, sannan sai hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, sa'annan sai kuma zantuttuka da fatoyin malaman farko waɗanda su ma suka ainihin inganta daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa, Allah ya ƙara musu yarda. Babban malami Al'imamu Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jauziya yake cewa: Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil.